Kallo da sauraro na wannan tasha ta Sunna TV, barka da kasancewa tare da mu a wannan zaure mai albarka cikin shirin nan na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, shirin da muke tattauna al'amura da suka shafi rayuwar al'umma baki ɗaya domin mu shawo kan al'amura a samu aminci da kuma ci gaban da ake muradi a cikin al'umma. A zauren namu na yau za mu tattauna ne kan batu da yake tunkarar mu na azumin watan Ramadan da yake dab da zuwa. Fatanmu da addu'armu Allah ya ba mu tsawon rai mai albarka, ya sa mu kai wannan lokaci mu azumci wannan azumi cikin lafiya. Sunana Salamatu Labara. Za mu tattauna wannan batu ne tare da malamar da aka saba kasancewa tare da ita da gabatar da kanta da kanta.
Malama Juwairiya Usman Suleiman.
Wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tare da fatan dai al'umma kowa lafiya, iyalan lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am. To malama, ganin cewa azumi dai ya fara karatowa. A shin wasu irin shirye-shirye ya kamata a ce an yi domin tarban wannan wata na azumin Ramadan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai tarin albarka, Sunna TV ne ga gidan kowa a daidai wannan lokaci, wannan fili namu na Mu Tare Mu Tsira Tare, na mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Salamatu ta yi magana game da shirye-shiryen Ramadan, kamar yadda muka sani, alhamdulillah, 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 Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama cikin ikon sa mu kudura sa, wata kila mu riske watan, wata kila ba za mu kai ba, amma dai a harsashen mun kusa ziyarar Allah ne, Allah ya kai mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su ga wannan wata mai alfarma. Yawwa, wannan wata ne kamar yadda muka sani, wata ne mai daraja, mai kima, mai martaba, wanda aka saukar da Alkur'ani a ciki. A wannan wata na Ramadan ake samun daren Lailatul Qadr. A wannan watan ake aiki ake ninka lada ninkin ba ninki. Wannan wata wata ne wanda idan mutum ya samu ya riske wannan wata, ba a wasa da shi da abubuwa daban-daban. A matsayin ki na uwar gida, a matsayin na uwar gida, a matsayin mu na uwayen gidaje.
Malama, wanda ya sa kulli a ce uwar gida, ita amarya banda ita kenan?
Sarautar gida wa ita uwar gida ne ai. A ba ake cewa uwar gida ba, mutane suke ai uwar gida da amaran dukkan su uwayen gida ne.
Kuma duk matan mai gida ne.
Dukkan matan mai gida ne ai. Dai kawai ana ce uwar gida, uwar gida, uwar gida, ai ke ce mai gidan. Ko yanzu in na zo magana haƙƙi da ni da amaren, in muka zo dukan hakkin mu ɗaya ne ai aure. Ko ba ka ba ne? Saboda uwayen gidan ne duka, da amaren duk uwayen gidan ne. Yawwa, wannan shine kawai. To abin da nake so mata mu sani shine muna da larura iri iri. Ramadana idan ta kusa kama, idan kina da touches ɗin azumi da ya kamata kirama, dan Allah bai wa Allah ki ƙoƙari kirama. Ki yi ƙoƙari kirama in akwai touches ɗin azumin ki da ake bin ki, ƙoƙari kirama. Abu na biyu, ba waya wata ba ne na son jiki. Wallahi a tasira ba waya wata ba ne na son jiki. Zaki ga mata ta ɗauki wata 11 tana garmoda garmoda, tana walwala, ita ne wannan dinan, ita ce wancan waye, ita ce wannan waye, rawa kowane iri tana tikawa. Sai Ramadan ya kusa, saboda ita abin bai dame ta ba, bata san ma baiwa ne ta riƙe wannan watan ba. Sai kiga ta fara cewa ni da ma ina da ulcer, ina ba zan iya azumi ba, ni ma ban yi abin da ke damuna shine ban san ko notice din tana ba ma mijinta ne ko ƴan uwanta ne ko tana gaya wa Allah ne cewa wanda ya halicce ta ya san meye ne. Yawwa, wanda ya umarni a yi wannan azumin da Allah take ko da wa take, shine abin tambaya. Kin gane wannan? Sa'annan abin da ya biyo baya, idan azumin nan ya kama, so tarin yawa kina gani wasu Allah subhanahu wataala ya hore musu, wasu Allah subhanahu wataala bai hore musu ba. To ni kullum yaumin shawarar da nake bawa a matan gida, ya kamata mu sani cewa gidaddajin mu kuma, kin ga wannan azumin cikin iko Allah da rahama da kudarsa, mu dai kaman a Bauchi za a yi shi a zafi sosai, za a yi shi a zafi, yawwa, ya canza. So baka saboda haka shawarar da za mu bayar shine matan gida su yi ƙoƙari su ciccire datti a gida, cupboards ɗinsu su cire curtain, labulayensu su wanke, carpet ɗinsu su wanke, su tsaftace wuri inda ya kamata a shiga lungu-lungu, sako-sako, a fitar, a wanwanke, a gyaggyara, a tabbatar da ko'ina ya tsaftata. Ba dan komai ba, saboda wata ne na bautan Ubangiji. A wannan lokacin ya kamata ki shine kayayyaki ki, yan kayan ki fitar da su, a goge su, abin da zaki gyara ki gyara, dan baki da yakinin cewa za a samu kuɗin da za a yi wa yara sabon ɗinki ko kuma ke ɗin zaki samu ɗinki. Sannan kuma a ƙara da haƙuri. In Allah ya hore irin su gyaɗa da ake samu ko Irin su a wake da ake samu, a wanke shi, a gyara, a cire duwatsu, a tsaftace su, gero a gyaggyara su da za a yi gari waye, a ajiye, a san wannan. Sannan yanzu ina son jawa mata na gida hankali, ciwon lasa ya dawo, ya dawo. Ciwon Eh, cututtuka sun dawo.
Malama, ba shi kaɗai ba. Za mu iya ce akwai cututtuka masu yaɗuwa waɗanda kuma farar ɗaya suke kisa.
Haka ne.
To kuma kin ga da dama daga cikin mata ba su sani ba.
Ba su sani ba.
Akan yi wasu abubuwa ne, to sai dai ki musu bayani, malama, ina ganin su da abin yake.
Ga kin san yanzu abin da yake faruwa, waɗannan dotti dotti, kamar wannan lasan da ake faɗa, ake cewa lasa, lasan nan lasa, akwai wani gari a Maiduguri, Lasa. Wannan lasan a garin aka fara cewa an fara samun wannan cuta, cutar nan kuma a bera aka same shi.
Na
To beraye ne, yawwa, aka same su. Shi wannan ciwo, duk inda kika ga aka ce miki akwai, kika kashin bera, to tabbas akwai fitsarin bera a wurin. Tabbas akwai fitsarin bera. Shi wannan ciwo kuma yana da alamu da kika sani kamar na malaria da typhoid, yana da alamomi iri ɗaya. Sai dai ko zaki ga ko wuya yana rikewa, yana riƙe wuya, kuma yana sa kumburin fuska, su zafin jikin nan, su gudawan nan, su ciwon cikin nan, su ciwon kai ɗin nan, duka yana sawa. Wani lokacin kuma kin ga muna samun matsaloli da yawa da ake samu. Gaskiyan al'amari, idan aka ɗauki mutum aka kai shi asibiti, ban san meye ne yake damun mu ba gaskiya. Ya kamata ko wallahi a buɗe irin wannan bincike, irin karatun likitocin da ake yi yanzu, ni ba na ganewa gaskiya. Akwai matsala fa. Kin san shi matsalar da ake samu, idan matsaloli, idan aka kai mutum asibiti, ya kamata a san akwai cututtuka masu kamanceceniya da juna. Idan aka kai mutum asibiti, bayan an kai ka asibiti baki da lafiya, in aka ce yau ciwon kai ya ki ɗauki, kaza kaza, aka yi treatment, maimakon a ce to bari a canza wani test ɗin daban a duba gani, sai a ce a maganin ne bai karɓe ki ba, ko kuma waye, ko kuma daga farko sai an gama dankara miki allura, babu wani test, kawai sai ki zauna, bayanin bakin ki ne kawai zaki yi. In kika bayanin bakin ki, ba a yi gwaji ba, kafin ki ankara maganin da aka baki da ba a yi gwajin ba shine masifar, shine masifar. Yanzu an zo likitocin da karan kansu akan wannan lasan su ma mutuwa suke yi a asibiti.
Ai duk wanda ya alaka ma da su ya shafi irin wannan wanda yake da cutar, to farar ɗaya ne mutuwansa.
Farar ɗaya ne.
Sa aka ce komin kusanci, komin tsananin soyayya, ko ke da mijinki ne, in dai ya kamu da wannan cutar, to ba dama ki taɓa shi.
Ba dama ka taba shi, saboda shi cuta ne wanda baya bin iska, ba iska yake bi ba, yana zama a sutura, yana zama a hannu, har ƙofa, har jikin gida yana zama, ba inda baya zama.
Abubuwa a cikin gida, yadda wasu mata suke da sakaci, to shin ya kamata?
Ba ma saka wasu, mu zo kan sakaci in a sala. Yanzu an zo an zauna, matan gida ma ta fi dangerous ai. Ita ta fi hatsari. Matar gida tana mu'amala da mijinta da 'ya'yanta da makota da baƙi da duk wanda za su zo, tana nan. Kinga ita ta fi hatsari a cikin wannan yanayin. To gaskiya al'amari, abin da ya kamata mu sani shine yanzu abin da ake, akwai local government a Bauchin mu wanda su idan har aka kama bera, a baya ake aje a kamo bera, su ba da 1000. Duk wanda ya kamo bera guda ɗaya aka kawo, sai a ba da 1000. To menene idan kika clearing bera a cikin beraye a cikin gidanki, makotanki, ke ma in kika sani zaki kira kina jin beraye, sai a je gidan makota su ma a taimake su a clearing wannan berayen. Kin gane? A clearing wannan berayen, kin gane? Sa'an nan masu unguwanni za su iya ba da kaman ɗan doka ranar da ake irin shara share sharan nan, ake gyara gari, a fita masu beraye a gidan maye waye, a taimaka a ciccire wayannan berayen. Sannan mata, kin san mu da tarkace, gwangwani a ajiye, kwali a ajiye, a wani tabarma sai ki gan shi ba wani kwali ba a ajiye shi saboda Allah ne.
San cewa ana yin mafaka ba ne masu
berayen. Sai ki gani Wani zaki samu kicin ɗinta, idan kika ga yadda yanan gizo ya kafa wani gida, shi ma gida ne kamar na tsuntsaye, shi ma sama ya kiba ba za ta cire ba.
wannan ba.
Za ki ga wata matan ta zauna ƙarƙashin gadonta, idan kika leka wallahi za ki ji tsoro, Anti Sallah. Wannan irin kazanta ne.
Abin da wasu mata suke, malama, zan ce mugunta ne wannan ko, kamar a ce su biyu ne a wurin mijin, sai ki ga abincin su, kayan abincin su, in ta shiga ta yi aiki sai ta ce ba ruwana, ai ba nawa ba ne, tunda ba ni na saya ba ruwana. Ba za ta gyara abincin ko ta tattala shi ba. Ita ma wannan in ta zo sai ki ga gari a buɗe, an zubar da shinkafa a nan, an zubar da wannan a nan, ko ni za ki gan shi a barbaje a cikin kicin din. Sun manta cewa in ɓera ya hau ya fitsari zai iya samun wannan cuta ta lasa.
To bari mu ga miki sani, ke bera ke na abinci ba wani abun mamaki da ya faru. Mata ne, mijinta likita, ita ko nurse ne, likita da kika sani, nurse, a cikin fridge ɗin, a cikin fridge da kika sani.
Inda ma tsafta ya
Eh, a cikin fridge, ai abun tsoro ne. A cikin fridge ɗinsu da kika sani, sai suka sa pure water. A cikin fridge ɗinsu akwai wani rami ta cikin roba na gefen fridge ɗin nan da ɓera yana iya shiga.
Ɓeran nan ashe yana ɗauke da wannan cuta, ya je ya taɓa ledan pure water da wannan ne da ita da shi suka kamu. Allah ya sa musu mutu ba, sai da aka zo daga ƙarshe aka zo a gane ashe ɓeran yana shiga ta wurin da shi ya sa musu cutar. Kin ga irin wannan abu na biyu, yawwa, abu na biyu, kin yi magana akan misalsa, kin yi magana akan zuzzubar da abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan dare yi akwai aljanu, akwai waye, akwai kuma wata annoba da ake sauko da ita da daddare, wanda idan aka bar kwanuka a buɗe ko aka bar ba a kifa su ba ko ba a rufe randar ruwa ba, ba a yi wannan ba, yana faɗawa akan wannan abubuwan da aka bari a buɗe, kuma irin wannan wata annoba, sannan wannan annoban ba ta da magani. Fi sabilillahi, na musulunci ya karantar da mu tsafta, wanda ya ce mana tsafta ma rabin addini ne. In ba tsafta rabin addini ne, wani irin tsafta ne muke yanzu? Ba za ki tsaftace kanki ba, wata za ta zo ta zauna kusa da ke, ki ji tana ɗoyi, gidan ta ɗoyi, yara su yi fitsari inda suke fitsari, sai ki ga wannan wurin, bar faɗa miki anti Sala, har tsutsa yake yi. Abin kyama, abin tada hankali. Ba wannan ba, abu na biyu da ya biyo baya a cikin cututtukan da suke ya kamata mu mai da hankali, za ki ga wasu suna nan irin akwai irin bovine, akwai wani tari da ake tarin fuka da ake kiran shi bovine TB. Wannan bovine TB din na tarin fuka, ko mun san tarin fuka yanzu ina tari za ki iya kama shi, kuma wannan daga shanu ake samu.
An kin san ƙwararrun likitoci, musamman ma na likitocin dabbobi, sun bayyana cewa dukkanin kusan kashi nawa ne cikin 100 na cututtuka da muke fama da shi, kamar daga su typhoid, duka daga jikin dabbobi.
Daga jikin dabbobi ne.
Daga jikin dabbobi. Da kin ga dabbobin kuma waɗanda muke alaka da su, kin ga su kyanwa da sauran dabbobi cikin gidan da su Duka daga jiki ne muke samun waɗannan irin cututtuka masu yaɗuwa.
Kyanwa, karnuka, kaji.
Kuma kin ga in har ana kiyayewa, za a samu sauƙi wajen waɗannan yaɗuwansu.
Sosai.
To amma ganin cewa kin ga abin da yake gabanmu yana zuwa, ya kamata mu samu lafiyar mu.
Ba su ne ai mu ƙara lafiya yawwa, kin ga yanzu kamar za a zo, kamar ana da za a yi zafi, abin da yasa muke faɗan wannan kenan, za a zo su kyanwanka suna nan, su kyanwa, kaji, kyanwa, kin je kasuwa yanzu a je a siyo madaran, in an je so ba za a dafa ta ba, haka za a sha.
saboda
Naman za ki samu wasu in za su nama duk tukuban tsire, yawa, duk tukuban tsire za a je a ce za a sai tsire, tsiren wani ba a gasa shi ba, wani yana yi inda ruwan ne yake zuba, nama bai gasu ba, ya kama, kin ga babu tsaftacewa. Sai a zauna, kin ga wani ciwon, sai a yi ta dubawa a ce to ta ina ne aka samu cutan, a rasa yadda aka samu cutan. To wayannan kyanwa da suwaye duka ana iya samu. Sa'annan kuma wannan rabies din, cutar haukan karen nan, karen ba kuma a kare kawai ake samu ba. Idan kare ya ciji akuya zai iya sa masa, idan ya ciza kyanwa zai iya sa, ya ciza mutum ya sa. To wani lokacin zaki samu karen zai iya cizon kyanwan, idan ya zo ya ciza kyanwan, kyanwan ya zo ya zauna gida, sai a zo a ga kyanwa shi ma yana cizo, ya zo a zo a ga ya zo ya zama damuwa. Irin waɗannan abubuwan duk ya kamata mu duba. Sannan irin su masu unguwanni na system, a kamar unguwa misali akwai karnuka, wani lokaci unguwa irin na maharba na waye, wasu kuma suna da kyanwan, wasu suna da dabbobin. To ko da ba kullum ba, ko so ɗaya ne a wata, ko a wata 2, ko a wata 3, a riƙa nemo irin veterinary doctors ɗin nan, likitan dabbobi, su zo suna duba, domin wasu ba sa kai dabbobin su.
Eh, kuma abun mafi sauƙi ne ma fa, kin ga gashi akwai shi a ko ina, suna da likitocin ba dare ba rana. Sannan kuma duk abin da fa za su yi fa kyauta ake yi.
Kyauta ake yi.
Ba ma kamar na wannan rabies ɗin, ga shi cutar tana da illa, Kyauta ake yi.
Tana da illa.
Kuma za a je a kai mutane a dabbobin su je su musu rigakafi ma, musamman masu karnuka.
Aka ce ana gane inda kare yana da cutan ma, aka ce ana gane na farko ka ga kare baya son ruwa. Wai baya son ruwa.
Baya son haske ma.
Wai baya son haske, sai wurin duhu ya dinga fakewa. Sannan kuma wani yana karnuka yana da wani ya taba nan ya taba nan, shi ko zai dinga tafiya ne a straight.
Haka aka
Eh, haka aka ce wani shi yana tafiya a straight a ce. To wannan ma kin ilimi ne, dole a zauna a kula a san me yayi ake ciki. Idan ba haka ba, to ke da zaki zo ki yi azumi kuma ki sani cewa aikin lada zaki, gidanki kika tsaftace ko gidan makociyarki kuka taru kuka gyara, wannan ma aikin lada ne. Sa'an nan ki ɗauki Qur'ani, ki sani cewa idan Ramadana ta kama, wata ne na Alqur'ani mai girma, ki kula wajen karatun Alqur'ani. Muna da matsaloli wanda ina ganin kamar wata in Allah ya ba mu iko mai next week za mu faɗa irin cututtukan da yake hana karɓan addu'a, cututtukan da yake hana karɓan addu'a.
Babban illa.
Yau, babban illa.
Wahala,
Kin ga yawwa, kin ga yanzu mun zauna a cikin society nan da muke ciki, Anti Sala, mun zauna, abubuwa suna ta faruwa gabas da kudu, yamma da arewa, abubuwa suna ta faruwa, mun kasa gaba, mun kasa baya. Muna son mu zauna lafiya, muna son mu ci abinci mai kyau, muna son mu zauna da mazajen mu lafiya, ƴaƴan mu Allah ya musu albarka, amma kuma ban fuskanci Ubangiji ba.
Mun ƙi mu koma ga Allah, balle mu yi addu'a.
To kin ga in Allah ya taimake mu muka samu Ramadana nan Allah subhanahu wataala ya sa ya zo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe fa an ta sallah addu'a kar ya zama to kanki ne ke karkare. Mu duba al'umma, mu duba kawunan mu, mu duba mazajen mu, mu nemi aljanna.
Na musamman wanda shi kaɗai aka ware shi wannan watan, wadda kuma kin ga duk watanni dai ga su nan, amma wannan ne aka baka wannan da dare mai albarka a cikinsa, amma mutane sai su yi watsi da shi.
Ana watsi.
Ga gida a ce miki wai gida ga Kur'ani yana zaune, sai ki ga mijin bai karanta ba, matar bata karanta ba. In an yi dace ne ma wani fa ya je masallaci wurin sauraron tafsirin Alƙur'ani.
Ban taɓa gaya miki ba, ban taɓa gaya miki ba.
Ko kuma ya saurara ya ji abin da ake yi.
Ai an sala har kika sa na tuna da kika ce mutum a ce baya karatun Qur'ani. Wani limami, in gaya miki, yana da masallaci irin kusa da gidan wasu hakan nan. To idan Ramadan yayi sai su kira shi ya zo ya buɗe baki a gidansu. Kowane Ramadan haka suke, da matan da mijin kawai a gidan. Shikenan, ranar da liman ya zo akwai kuɗin matan kusa da inda liman ya zauna. Da liman ya gama buɗe bakinsa ya kama hanya ya tafi, a inda ya zauna kuɗi na wurin. Sai suka zo ba su ga kuɗi ba. Sai kawai matan ta ce, kai ka san da ni da kai ne, kuma ka tabbatar lokacin da liman ya zauna ai akwai kuɗin na nan. Ta ce sai ce ai kuɗi kan ya ɓata, to liman ya zama barawo. Barawo liman, barawo liman, ba za ka je masallacin barayi ba. Kin san mata. Ta ruɗe shi, ta ruɗe shi, ta ce ka zuwa kai ya hau ya zauna. Shi kenan kwanci tashi Ramadan, wata Ramadan ta sake karatowa, sai ta ce masa, to yanzu kan gaskiya na ga kaman kafin a fita a ce za a tafi wani masallaci waye waye za a samu wahala, saboda haka ka koma masallacin ku, amma fa za mu gaya wa liman. Sai ce ya gaya masa. Da aka zo buɗe baki aka gaita liman, dama ya saba, yana zuwa sai ce masa, ah malam, amma ka mana kaza, ka mana kaza, kuɗin mu ranan ka ɗauka waye wa. Liman ya sa kuka. Sai suka fara roƙon shi, suna gani kamar aka yi dama ne an san ya ɗauki kuɗa. Sai ya ce, ina Qur'anin ki ranan da yake nan? Sai ta ɗauko Qur'ani duk ƙura. Sai ya buɗe Qur'ani, sai ya ce, ga kuɗin ki a cikin Qur'ani. Lokacin da na zo sai na sa miki a inda zaki gani, in dai Qur'ani ne da ake karantawa, zaki buɗe ki gani. Abun mamaki a ce gidan musulmi shekara cur tun daga wancan Ramadan din har wannan Ramadan ba buɗe Qur'ani an karanta ba, sai yanzu da aka buɗe Qur'ani shi ake karanta. Wannan masifa ne da bala'i.
Ba ƙarami
To kin gani ya kamata, abin da ya kamata mu sani shine mu muna sake. Allah subhanahu wataala ya mana wannan alfarmi, ya mana wannan ni'imar, mun za in an ba mu dama ba kaɗan ba, amma sai mu zubar. Wata ma Ramadanin damun ta yake, kin gani ƴan iska za su ragu a wannan, barayi su ma sun sani wata ne An ɗaɗɗaure su.
An ɗaɗɗaure su.
To me yasa ba za mu yi amfani da wannan damar da muka samu mu nemi aljanna?
Abinda wasu suke ma sai ki dinga shan mamaki, wasu mu Allah Allah muke ma azumin ma Mu samu mu wala.
ya wuce.
Abun in an tashi ka ce Allah ya ba mu aljanna, a ce Allah ka ba mu aljanna, a ce amin.
Cikin sauƙi.
Kai me ni ƙoƙari kake domin ka samu?
Babu ƙoƙari a
sallah. Ai wata ne ko wanda za a zage damtse a yi abun fa ba ji ba gani, ka yi shi kamar cewa in na yi shi na yi shi halana rayuwa Ban sanya ya ba ne.
Na ƙarshe, na ƙarshe.
Amma wasu suna yin sakaci, an ce miki azumi ya zo, ki ga mutum ya kwanta. Ai an ce in kana azumi ma in ka kwanta kana bacci lada zaka samu.
Wasu lada, wasu kallon
Sai ki ga mutum tun daga asuba, yauwa, tun daga asuba wani in yayi sallah ko ta in tayi sallah ta kwanta ba za ta tashi wata an yi da ta tashi ta yi sallan azhar, to an gode Allah.
Sosai.
To su kuma kallon fim wasu ja lokaci.
Wallahi kallon fim.
Duka irin waɗannan abubuwan.
Su zauna su ta
Ta ba ma kamar irin gidaje kamar gidan haya.
Subhanallah, ai ta
In suka zauna a ta ya tashi yin aiki sai ki ga dan sai an doso lokacin kusan cewa wasu na sha ruwa mata gama aikin.
Ta haɗa magariba da isha'i.
Ta damuwa kuma ba abin da ake yi ba ta suka yi.
Azhar da lasar.
Yawwa.
Can tana nan aiki ya dabaibai ya dabaibai, ba za ta je sallah ba, wata sallah ma barkate bata san me take ba. To gaskiya lamari mata ya kamata a gyara.
Kuma yaran ma kin ga ya kamata a ce su ma fa an dora su akan ɗabi'a mai kyau. In ana azumin nan ya kamata a ce iyaye su fara koya ma 'ya'yansu ko da kaɗan kaɗan ne, kuma su koya musu juriya ne yake sakawa.
Haka ne.
A koya musu wannan yana da kyau. A sa su su rinƙa yin wasu ayyuka ko da a cikin azumin ne su rinƙa yin wasu ayyuka dai kaɗan kaɗan haka, ko da a ce mutum ya samu kanshi a wani guri na wahala zai iya jurewa. To kin ga azumin yana koyar da abubuwa da dama wanda kuma tunkaransa ya kamata mu tunkare shi da abubuwa ne masu kyau. Kin ga abincin ma malama a yanzu yanda muke Maganan ba kuɗi, ba kaza, ba kaza.
Yawwa. A je a ta yin abinci, wasu zaki gansu kawai a jera abinci, makota na da yunwa.
Suna ga kamar shi ne.
Azumi ina da wani yaro lokacin idan ya zauna kawai ga an jera za a ci ya yi buɗe baki, sai ce ana azumi, ana azumi, shi abinci shi ne.
Akbar. To kin ga irin wannan Wasu wallahi za su tashi ma ba abin da za su ci.
Shi ne azumi. Haka ne.
Ba komai. To kin ga ya kamata a ce mun yi shiri ne na musamman.
Ko ya taimaka kuma
Me ya kamata za mu bayar na sadaka, wani irin adashe ya kamata mu yi, do abin nan duk da ya cewa lokacin ya karatu, amma dai ba mu makara ba.
nan kyautar Ba mu makara ba.
Za mu iya wani abin da za mu keɓe shi mu ce na Ramadan ne, wanda Allah ya sa mun samu kanmu a ciki, za mu yi ƙoƙari wajen yin abin da ya dace domin samun tsira a nan duniya da kuma lahira malama.
Wajen ciyarwa Wajen taimako, Ziyarar nan duka.
Yawwa. To kin ga To kin ga muna ta cewa ai muna abubuwan da ya kamata a ne don tunkarar Ramadan.
Duwan tafsirai hakan nan.
Kin ga muna ta ce mata mata cikin gidan su, mazan ma fa malama akwai sako gare su.
Akwai sako babba.
Saboda walwala ana samun wasu canje-canje a cikin gidaje, amma wasu mazajen ko ba sa yi, malama.
Akwai sako. Akwai sako. Akwai sako. To ni saƙon ma da nake son faɗa, ai Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amur ahlika bis salati wastabir alaiha. Ka umarce iyalan gidanka da sallah, ya ce kuma kai haƙuri akan haka.
Haka ne.
Mazaje da yawa ba sa koya wa iyalansu sallah wallahi.
Yawwa.
Ba sa koya musu, sai ki ga mutum abun mamaki, zaki ga shi wani malami ne, zaki wallahi zai fita shi kaɗai kama hanya ya tafi masallaci.
Karantar da su.
Ba zai karantar da su ba, ba zai ce ma su sa su yi sallah ba, shi kaɗai ya san kanshi. Yaran nan za su zauna ga lafiya, zaki ga an zauna da wata ba za ta yi sallan asuba ba, za ta tashi ta kwanta, wai ta kwanta ta gaji, har ƙarfe 7 ana kwance. Zai tafiya da yara maza, ba zai tashi ya tafi masallaci da su ba, ba zai tashi na gidan ya ce su yi ibada ba. Idan ya dawo, idan ya dan abin da ka samo daidai gurgu, ba zai zauna ya musu nasiha ba. Kuma ya kamata kowane gida magidanci idan Ramadana ya zo ya kira su ya musu nasiha, ya gaya musu abin da zai musu daɗi, ya gaya musu haƙurin rayuwa, ya gaya musu juriyar rayuwa, ya nuna musu shi ne shugaban gida, fa'idodin da suke cikin wannan wata da yadda za su yi su haɗa kai wajen addu'a, wajen neman mafita a wurin Allah subhanahu wataala. Idan da abin da ya kamata matarka ta maka laifi ko ka yi mata laifi, ko roƙi juna gafara wannan lokacin. Ku koya, ku yi wa 'ya'yanku albarka. Wannan kai kuskure kaza, yanzu an samu dama, opportunity ne, ga watan Ramadan ta zo, kana kaza, kina kaza, kuna kaza da bai dace ba, ku gyara, ku gyara.
Wannan maslaha an samu sauƙi. Ya kamata a cikin ga kullum ya kamata a ce an samu teburin sulhu ma a kowane gida.
Haka ne.
Za mu ce ko round table ne na abin round table na discussion da ake cewa ko ku da iyalan ku, in ka fita kada a matsayin ka kai na magidanci, ya kamata ka yi ƙoƙari ka tattara sun kamar yadda kika bayyana.
Haka ne.
Kuma a samu canji, saboda wasu kullum abin da ake ci a wannan sauran watanni haka za a ce za a ci gaba da ci, don akwai wasu na ga sai ki ga sai abin da shi zai ci, su ba su da ikon su yi komai, abin da shi zai ci dole a ci a gidan, ko ba daɗi ko ba daɗi. Kuma azumi ya zo, ai ya kamata a yi sassauci, a gyara, a canza musu wasu abubuwan da suka
Sannan wanda Allah ya hore musu irin na gida, kamar da muka yi a wani previous topic ɗinmu na masu ayyuka da suke gida, a kyautata masu masu gadi, a kyautata ma masu direbobi, a kyautata musu ma su san cewa a walwala, kar a ɗauki sadaka ana zuwa na yin riya ana kaiwa waɗanda suke musu aiki a gida.
A wannan wata ninkawa ake ƙwarai da gaske.
Ninkawa ake Amma wasu zaki ga sun ɗauka suna kai masu aikin su a gida, wallahi suna fama.
Ƙwarai da gaske.
Sai su ɗauka suna kai inda za ce ai Alhaji wani ne ya zo, Alhaji wani ne ya zo, waɗanda suke
Ai abin da za ka yi shi a riya kuwa, kaga ranar lahira ka yi asara kenan, ka yi ana an gani can kuma ka zo baka samu To haka yake.
Ka zubar, ka bar. Sosai. Babu, ya zama wayan babu.
To ganin cewa muna yi ne domin a gudu tare a kuma tsira tare, shine matakin wannan zaure da kuma wannan shiri.
Gaskiya.
A duba da cewa lokaci ya karato, a inda za mu dasa aya a wannan tattaunawa da muka yi tunkarar watan azumin Ramadan. Muna addu'a da fatan Allah Ubangiji ya kai mu wannan lokaci cikin lafiya, ya sa mu kasance waɗanda za mu azumci wannan wata na Ramadan, ya sa kuma mu yi domin Allah, ya sa mu rabauta duniya da lahira. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Sunna TV, ni da na gabatar Salamatu Labaran, tare da malamarmu a har kullum
Malama Juwairiya Usman Suleiman.
Muke muku sallama sai wani mako.